Magana wai shi malam sarki ne ya ce wai wata mata ta je kwararo, wai shugaba wai ya je biya mata buƙatar ta. Wannan hadisin yana cikin Ashifa, Kadi ya kawo shi. Mata ta zo wajen shugaba ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙata a gunka. Ya ce, je ki kwararo, zan zo mu haɗu. Shugaba ya bar cikin mutane, bi ta kwararo, ya biya mata buƙatar ta.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ba ma gujiyar fassara da muka saurara daga bakin wannan bawan Allah, a shekaru da suka gabata mun saurari makamancinta daga bakin ɗan uwansa, wanda a sanadiyyar ta aka titsiye shi, aka tara masa malamai, aka ce ya nuna ta ya kasa, wanda a sanadiyyar haka aka yi masa hukunci da ya keta alfarmar ma'aiki, ya furta kalmomi miyagu a haƙƙin annabi, domin shi ya ƙirƙiri ma'anar ya loda ta a gurin. Amma babu ɗaya daga cikin malaman musulunci kaf da ya taɓa ɗaukan wannan hadisin ya masa wannan ba magujiyar fassara. Ai ba za a samu ba, domin a cikin malaman nan ai ba maguje, ba maguje, ba mara hankali, ba wawa. Kuma abin mamaki, shi ma mai hakaitar da wannan magana sai gashi ya ce ai Alqadi Iyad ya fitar da wannan hadisin a cikin Ashifa. Ma'ana a cikin Ashifa an ci mutuncin annabi kenan, an keta alfarmarsa. A'a, Alqadi Iyad ba zai haka ba, domin shi ba maguji ba ne. Suna kawo wannan hadisin ne a babin kyawawan halayen annabi, a babin mu'amalar manzon Allah da take kyakkyawa ga dukkanin halittar Allah. Mata ce da take tana da motsi a kanta, ta zo ta gurin annabi alaihi salam, tana son ta gana tare da shi. Annabi ya girmama ta, ya girmama sahabbanta, ita i keɓe ta don ya keɓe mata sirrinta, su kuma i kiyaye musu kunnuwansu don kada su ji ba daidai ba daga gurinta. Suka gana tare da shi, suka rabu. Shi kenan ma'anar hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه أن امرأة كان في عقلها شيء.
An rawaito ga sayyidina Anas, Allah kare da gare, cewa wata mace akwai wani tabin hankali a tare da ita.
جاءته فقالت إن لي إليك حاجة.
Ta zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙata zuwa gare ka.
قال اجلسي يا أم فلان في أي طريق المدينة شئت أجلس إليك.
Wai ka ji wannan iya siyasa ta tafi da al'amuran bayi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Baiwar Allah ce tana da wani dan motsi a hankalinta, sai ta zo ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙatar ganin ka. Saboda ya san hankalin nata ba daidai yake ba, to kar a shiga haƙƙin sauran mazaunan, sai bai ba ta dama a nan take a cikin wannan majalisin ba, bare in ta yi wani abu ko ta faɗi wani abu, ko wani ya mata dariya, ko wani ya ga baikenta, ko wani abu makamancin haka. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ware mata nata lokacin, ya ware mata tata damar ita kaɗai. Sai sayyidina Rasulullah yake cewa, ki zauna a dukkan hanyoyin Madina da kike so, ki jira ni, ki je ki zauna ki jira ni, zan zo zan same ki.
أجلس إليك حتى أقضي حاجتك.
Zan zo in zauna in saurare ki, in ji buƙatar ki, in biya miki buƙatar ki. Kaji bai sai a je ki hanya kaza ki zauna ba, a duk hanyoyin Madina inda duk kike so ki zauna, inda duk kika ga yayi miki kika zaɓa, to ki zauna ki jira ni. Wato ya san inda duk za ta zauna din, ya san inda za ta zauna. Da haka inda duk ta zauna ya san a ina ne ta zauna, zai je ya same ta.
قال فجلس قال فجلست، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace ta je ta zauna din ku tana dakon ma'aikin Allah, kafin ka ce mini wannan ku sai ga shugaba. Manzo Allah ya zo ya zauna tare da ita, ya saurare ta, kuma ya biya mata buƙatar da ta bijirar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma na gamsu ba dukkan mutane ne masu hankali ba. Akwai wawaye, akwai gaulaye, akwai dolaye, akwai mahaukata. To amma da hauka da dolanci da rashin hankali, wannan duka a gurin Allah ba za su zama uzuri ga wanda zai keta alfarmar annabi ba. Don haka nake da yaƙini cewa yadda ɗan uwansa ya yi wa annabi irin wannan fitsara ta hanyar lalata ma'anar hadisansa, Allah yi masa jarrabawa, wallahi shi ma ya jira tasa jarrabawar daga Allah. Allah baya barin a keta haƙƙin annabi, ko da ka yi da kowace irin ma'ana. Bara in kare ɗan uwana, bara na ba ɗan uwana kariya, bara na zuga gwamnati, ni ma bari na ƙara fitowa ne abubuwa don a ce ɗan uwana ba shi da laifi. Allah yana madakata, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana tsaye yana kallon kowa da irin motsinsa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bari ba. A ƙarƙashin wannan, ƴan uwa, a dunkule abubuwa guda uku kawai nake son mu fahimta. Abu na farko, mu sani cewa a cikin urfin sahabban annabi, a ɗabi'arsu da tadarsu, idan suna da wani abu muhimmi da suke son su tattauna shi tare da manzon Allah, sukan yi amfani da ibarar inna li ilaika haja, sai su zo sai su gaya wa annabi ita, sai ya ba su dama sai su tattauna.
Wannan abu na farko kenan. Ga dalili akan wannan misali kai guda biyu. Idan muka karanta Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisi na 1263, za mu ga riwaya daga Thabit daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Anas yake cewa uqimat salatul isha idza laila fa qama rajul. An zo za a yi sallar isha, wani mutum kawai sai i tashi, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li ilaika haja. Shi ma namiji ne yanzu. Sai ce ya Rasulullah, ina da wata buƙata a gurinka. Faƙama ma'ahu yunajihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya tare da wannan mutumin yana ganawa da shi. Yanzu ga kalmar inna li ilaika haja, annabi ya tsaya da wannan mutumin yunajihi, yana ganawa da shi, hatta na asal qaumu, har sai da sahabbai da ke masallaci suke jiran a tada sallar isha suka fara yin gyangyaɗi. Yanzu kaga anan ga haja wani ya zo da ita, kuma annabi ya bashi dama, sai gashi ashe ganawa aka yi yunajihi. Kamar yadda za mu kawo kansa wannan hadisin da suke wannan bambamin, shi ma an sarraha da wace irin haja ce, ita ma yunajiha, yana ganawa da ita. Ashe sahabbai in sun zo ganawa da annabi sukan amfani da kalmar inna li ilaika haja. Musnad 1263. Har wa yau Musnad 27474 daga Hamna bintu Jahsh, yar uwar matar manzon Allah Zainab bintu Jahsh, yar uwar ta Hamna bintu Jahsh take ba mu labari, tace kuntu ustahadu haidatan shadidatan kathira, na kasance jinin cuta na zuwar min da yawa baya tsayawa. Faji'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama astaftihi, sai na tafi gurin manzo sallallahu alaihi wasallama zan nemi fatawarsa, wa ukhbiruhu, kuma in bashi labarin istihada da nake yi. Fa wajadtuhu fi baiti ukhti Zainab binti Jahsh, tace sai na samu manzo sallama yana gidan yar uwata Zainab yar Jahsh. Qalat, take cewa fa qultu ya rasulullah, ya manzon Allah, inna li ilayka haja. Hamna kanwar matar Annabi alaihi salam tace ya rasulullah, inna li ilayka haja, ina da wata buƙata a gurinka. Fa qala, sai manzo sallama ya ce wa ma hiya, me ke tafa da ke, me buƙatar ki? Fa qultu, sai nace ya rasulullah, inni ustahadu, ina yin jinin cuta, haidatan kathiratan shadida, ina yin haida mai yawa. Fama tara fiha, menene fatawa akan ta? Kad mana atni salata, ta hana ni yin sallah, wasu siyama, ta hana ni yin azumi. Nan kuma mace ce. Ashe mata da maza idan za su zo gurin annabi akan wata buƙata sukan yi amfani da wannan ibara. To a wannan babin ne ita ma waccan mata ta zo ta ce manzo Allah inna li ilayka haja, shine wancan dan uwan nasa ifassara ina sha'awarka. Yanzu ga namiji can ma ya ce inna li ilayka haja, shi ma ina sha'awa ne. Ga Hamna binti Jahsh, yar uwar Zainab binti Jahsh, ita ma ta zo ta ce inna li ilayka haja, ƙarshe fatawa ta nema. Idan muka gane wannan, to duk sanda muka karanta wani ya zo gurin annabi ya ce inna li ilayka haja, wannan ce ma'anar ya zo da wata buƙata ce ta neman fatawa ko ganawa ko shawara. Tunda maganar manzon Allah ake, sai mu kyautata lafazi, mu kyautata fahimtar mu, amma ba za mu saka tunani irin na maguzawa ba. Wannan bawan Allah sai ya bayyana ya ce eh, sun munana wannan hadisi, sun munana mai fahimta saboda wasu daga cikin dalilansa. Dalili na farko, ya ce wannan hadisin ya zo ne ta hanyar hadisin da ya zo da iyayen ma'aiki da labarinsu.
Wannan hadisin sanadin wanda suka ruwaito shi kwabo da kwabo da sanadin wanda suka ruwaito iyayen annabi yan wuta ne. Idan labari ya zo ta hanyar waɗannan mutanen, me za ka zatarwa wannan maganar? Cin mutunci ko?
Yana ishara zuwa ga hadisin Hammad ibn Salama daga Thabit daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Ya ce ta wannan hanyar ne, dan haka dole suka samu shakka, suka munana wa hadisin manzo Allah zato. Dan Allah, wannan a ma'aunin ilimi, a wannan ma'auni za a ɗora? Muƙaddara ilimi ya karɓi wannan matsayin, wannan kalmar a matsayin illa. Ai akwai wata hanyar kuma ta hadisin ba wannan ba. Hadisin yana da wata hanyar ba wannan ba, tana cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, ka karanta hadisi na 13241. Al-Imam Ahmad ya kawo daga Abdullahi ibn Bakar As-Sahmi, yace qala haddathana Humayd at-Tawil an Anas radiyallahu anhu qala Anas ibada labarin wannan hadisin ba hanyar Hammad ibn Salama bace, wannan hanyar Abdullahi ibn Bakar As-Sahabi daga Humayd at-Tawil, gata a cikin Musnad, ba waccan hanyar da ita ka kawo a matsayin illa ba. Amma wallahi kar ku ce wai bai san wannan din ba ne, danne ta yi sai ambaci iya waccan din dan a gurin jama'a sai zama hero, ko da hakan zai bayu zuwa ga ya ɗauki hadisin manzon Allah ya lalata ma'anarsa, ya lalata kwakwalwar ɗalibansa, ya nuna musu cewa akwai wani aibi a cikin hadisi da ake jingina shi ga annabi, kuma wallahi ya san ƙarya yake.
Wallahi tallahi ya sani. Sannan dalilinsa na biyu sai yake cewa aida a ce malaman hadisi sun ambaci wata irin haja ce, da sun ambaci wadda irin haja ce, to da shi kenan duk wanda ya faɗi wata haja ba ita ba, to da sai a ce da shi yayi ƙarya.
Ya kamata buƙatar da ya biya mata malaman hadisin su faɗa. Shi ne dalili na huɗu, wannan haja ɗin faka zana hajata. To ya kamata hajar yadda aka iya ruwato hadisin a ruwato kalar buƙatar da ya biya mata. Da wannan kalar buƙatar wani yana faɗin wani abin da ba za a ce ƙarya.
To hadisan sun bayyana hajar. Ka karanta Musnad al-Imam Ahmad hadisi na 1446, Musnad na Abu Ya'la hadisi na 3472, Sahih na al-Imam Ibn Hibban hadisi na 4527. Kuma abun mamaki, daga wacce hanyar dai da kai magana ta iyayen ma'aiki dai ko Hammad ibn Salama daga Thabit daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, me ya ce? Yace anna mar'atan kana fi aqliha shay'un, wata mata ta kasance tana da wani ba kwakwalwarta. Faqalat, sai ta ce ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ta ce ya Rasulullah, ina da buƙata a gonka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai sallama ya ce da ita ya umma fulan, ya babar wani, ku bi ayyi tariqi shi'iti, je ki a hanya ki samu duk inda kike so, fa qumi fihi, ki tsaya a nan hatta a kuma ma ake, ni ma zan zo in tsaya tare da ki a nan mu tattauna. Fa khala ma'aha Rasulullahi, sai manzo Allah sai ya ware tare da ita, yunajiha, gashi nan yunajiha, yana yin munajati, yana ganawa da ita. Kaga wannan lafazin na yunajiha irin sa ne a wancan hadisin na wannan mutumin da ya gebe tare da Annabi da ya ce inna li ilayka haja fa qama ma'ahu yunajihi, ita ma Annabi sallama sai ya kebe tare da ita, fa khala ma'aha Rasulullah sallama yunajiha, yana yin munajati, yana ganawa da ita. Ganawa ita aka mayar da biyan buƙatar ɗa namiji da ya mace. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi ba za mu yafe muku ba, wallahi ba za mu yafe muku ba, wallahi Allah ya isa. La'alla kuna iya tuna wata alaƙar da kuke da ita da hukuma ko da gwamnati, saboda haka ba za a iya kama ku ba. La'alla kuna jin kuna da wani kaza, kuna da wani kaza. Wannan ba zai hana la'alla iya zuwa wata gaba da mutanen gari za su yi tunanin ɗaukar mataki da hannunsu ba. Za a iya, wallahi za a iya. Amma haƙƙin manzon Allah da kiyaye mutuncinsa yana buƙatar har sai an maka gargaɗi. Kana wannan buƙatar? Akwai waɗanda sun yi mamaki a ce ah to ai an siya ɗan uwansa an ce ya kawo, bai iya kawowa ba, amma a haka ya iya kallon mutanen Kano yake ƙara maimaitawa. Ina faɗa ina maimaitawa cewa a gidansu akwai mutanen kirki, amma kam lallai daga cikin 'ya'yan gidansu da akwai waɗanda sun zama jarabawa ga jihar Kano, sun zama ƙofar fitina da musiba ga jihar Kano. Wannan duk wanda isan gaskiya zai faɗa. Sun zama mabuɗai na sharruka kala-kala. Zagin sahabbai, akwai waɗanda a yau duk wanda ka same su suna zagin sahabbai a wani ɓangare, wallahi waɗannan su suka buɗe musu ƙofa suka wulla su ciki. Haka babu buɗe ƙofar ƙaryata hadisan manzo sallama da musu lalata ma'anarsu da kau da kai daga fassarar da magabata suka yi, sun buɗe ƙofar sun taimaka. A kama sunan Sayyidina Umar a keta shi, a kama wani a keta, a kama wani a keta, su suka buɗe irin wannan ƙofar. Ga kuma a ɗauki hadisan manzo sallama a dinga musu ba ma gujiyar fassara, su ne. To wallahi wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi wallahi ku ji tsoron Allah. Allah baya bari a keta haƙƙin annabi. Annabi sallama ba bagiran wasa ba ne, ba bagiran wargi ba ne, ba bagiran siyasa ba ne. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Sannan ina shawara ga 'yan uwa a ci gaba da addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imaninmu, Allah ya rufe zukatanmu, ya hana shubuhohi da irin waɗannan ƙarerayin shiga cikinsu. Akwai wata kalmar da za ta iya shiga kunnanka baka ka raina ta, wallahi sai ta shiga ta sa maka wata shubha ta fitine ka. Mu roki Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imaninmu, ya kiyaye mana addininmu, ya raba mu fadawa, ya hana mu, ya tsare mu, ya kiyaye mu daga fadawa cikin irin waɗannan bala'ai. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.